Da haɗuwar kan malamai kaf, malaman musulunci waɗanda duniya ta shaida malamai ne na Allah a addinin musulunci, to kansu ya haɗu akan duk wanda ya sa kowane ne tsakanin shi da Allah yana mai irin wannan. Ko mala'ika Jibrilu ka aje shi kake roƙo ya cece ka ranar tashin kiyama, in matsala ta same ka shi kake kira, ka yi shirka. Bale Muhammadu, bale manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bale wani shehi cikin shehinne, bale wani waliyi cikin waliyai, bale wani cikin yan kuci ku bamu. Duk wanda ka sa tsakaninka da Allah, duk abu ya same ka shi kake kira, shi kake roƙo ceto, gare shi kake dogara, to matsala ta samu. Wannan shirka ne da Allah, ba a son a yi wannan. Son ake wanda kake kira ga abin da ba wanda ake kira gare shi buƙata ta biya sai Allah, to ka rinka kiran Allah shi kadai. Sannan duk abin da zaka ceto shi ranar tashin kiyama ba a roƙon kowa, shi Allah da ake roƙo. Kai ta roƙon Allah, Allah ya sanya ka cikin waɗanda Qur'ani zai ceta, Allah ka sanya ni cikin waɗanda azumi zai ceta, Allah ka sanya mu cikin waɗanda manzon Allah zai ceta, Allah ka sanya mu cikin ceton masu ceto. To wannan yayi, don ceto wurin Allah yake. Kaga Allah ya karɓi addu'a sai ya sa ka a cikin abubuwan da nassosa ingantattu suka tabbatar da za su yi ceto ranar tashin kiyama. Amma da ka koma kana roƙon wani ya cece ka ranar kiyama, an samu matsala. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To irin wannan kafirci ne.